Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala dan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Okay. Lafiya?
In dama sako ta bayar aka miki.
Sako?
Mm.
Wani irin sako?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki, zaki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode.
Kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani, in dai akan maganan nan ne, ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi, ki mayar mai da kuɗin shi. Idan ya mallaki duniya, na fi son mijina da shi.
Eh? Anya Karima, kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita, kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa, ina zaman lafiya. Dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki, Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji fa kika roƙe shi ba fa, shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai, ya na ganki haka yau, lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba, za ki ce in ba komi? Kina cikin wannan yanayin.
Amma gaskiya ka ban mamaki da kasa gane abin da yake damuna.
Shi kenan. Wallahi na kwaso yunwa.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki na.
Ya kamata.
To ya To, ta tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa, Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1, kuma ko ka tambaye ta ma me za ta yi da su baka tambaye ta ba?
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin nan, kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi, kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi, ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin bata lokacin kina bata yawon kina ba, saboda kin fi kowa sani a duniya cewa haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Cana ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Ah.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye?
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina,
Bayar a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wacce awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Ya kwana kawai mu tafi gidan.
To shi kenan.
Shiga wancan gidan wancan. Ka ce wai ana wai mai gidan yana nan? Ka ji da kyau? Wai mai gidan yana nan? Abin da ka tambaya kenan. Maza.
To yanzu idan kuma ya fito fa?
A'a, ya fito ba irin aikin wayar da nake yi ba.
Eh.
Sai a nemi cikin gidajen da nake gine gine ko dan irin 2 bedroom ɗin nan ne. Amma ka masa a ce masa wayar. Allah ko da in yayi ko zan sake ni.
Ga wayar nan zaka bashi za ka ƙwace mai mata?
Naira miliyan 1 ba ƙaramin ɓanna za ta yi a gidan nan ba.
Ai ka san kuɗi shi isan ya muke neman su don mu huci ta kai.
Gaskiya.
Ya? Ba nan?
To.
Ba shi ₦100. Akwai 100 wurin ka ko?
Eh, akwai 100.
Eh.
Maza sa aljihunka. Maza tafi wasa.
Ni ma ɗin ina zuwa. Ni ma zan je wasa.
Ina za ka?
Ina zuwa.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya kalau yarinya. Wallahi ba karki firgita. Ko ba haka ba. Ya kamata ki gane irin ƙaunar da nake miki baiwa Allah.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Wallahi ni ma din ba haka nake ba. Kawai dai saboda irin ƙaunar da nake miki ne shi isan ya ce ga na kasa haƙuri. Amma don Allah don Annabi ina so ki tsaya a hankali ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba saboda kai ma baka fahimci Ubangijinka ba. Kuma bari in gaya ma, duk ran da ka sake zuwa ƙofar gidan nan wallahi sai na sanar da 'yan gidan rediyo, duniya ga baki ɗaya sai ta san halin da kake ciki.
Kina ji ko? Wallahi baiwa Allah ni ma din ba fajiri ba ne. Ko ba haka ba. Amma yadda ƙaunarki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ke baiwa Allah, a shirye nake da in ƙara miki wani abu akan abin da na aiko don dai ki kashe auren ki ni ki aure ni. Wannan shine maganar gaskiya.
Baka da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi, inda kana da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi da ba zan mayar ma da kuɗin ka ba. Dan haka ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ban gane kin mai da kuɗi ba.
Kuɗin da ka turo a kawo min na kira Hauwa'u na ba da ta mayar ma.
Ita Hawwa'u? Eh?
Saboda baka da wani kuɗin da zaka ruɗe ni da shi.
Ita Hawwa'u kika ba da? To, shikenan ba damuwa. Ba damuwa, nagode.
A'a. To,
In kai Sale, akwai matsala.
ka bar mata kuɗin kuma?
Ina kuɗin wai kaji shashashas. Wai Hawwa'u ta kirawo ta ɗauki mai kuɗin ta bata.
Ta baiwa.
Eh, wai ita ta san inda nake.
Hawwa? Miliyan 1?
Ƙwarai da gaske. Mu je gidan su Hawwa'u. Cha ta wai ai ta Hawwacin ta san inda nake.
Wanne irin shashanci ki ɗauki miliyan 1 ki
Ba sakara bace. Kaga gidan a kulle.
Shine abin ya bani mamaki.
Kaga ga wani mutum can zaune akan benci. Allah tambayo min shi da Allah ina mutanen gidan suka ko sun yi tafiya ne.
Salamu alaikum. Ina gajiya, ya gida, ya hutawa. Alhamdulillahi. Ah, ina tambaya ne mutanen gidan nan.
Wannan gidan sawa kenan.
Yawwa Hauwa.
Sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi.
Yaushe?
Jiya da yamma.
To ina suka koma?
Na ibawa.
Da Allah na yi ba wajen ina ko za ka kwatanta mun?
A'a, ban sani ba wallahi. Kawai dai abin da na sani ta faɗa wa matata za ta dawo gobe za ta ƙarasa kayanta da ta bari. Lafiya dai ko?
Ah, lafiya lau. Lafiya kalau. To na gode, na gode.